بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب التلبية. Wannan baban zai yi bayani akan talbiya. Ma'ana talbiya shine a wanda zai aikin hajji ya dinga labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. To wannan talbiya matsayinta a mazhaba ta Imam na Maliki tana matsayin wajibi. Yawa, shi kuma ka'idar wajibi suna faɗa su malaman Malikiya, wal wajibatu ghairul arkani bidam qad jubirat minha tawafu man qadim wa wasluhu bis-sa'i mashyun fihima wa rak'at at-tawaf in tahattama. أن تلبية رسول الله صلى الله عليه وسلم لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زنتدمو، أخبرنا مالك، مالك يا زنتدمو عن نافع يا كربو دغ نافع، عن عبد الله بن عمر يا كربو دغ عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، الله قال masu yadda, anna talbiyata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa talbiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce. To tunda aka ce talbiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kenan akwai wata talbiya, talbiyar da mutanen Qurayshawa suke yi wacce take hautsine da tsafi da kuma haɗa Allah da wani. To saboda haka wannan ba talbiya ba ce. To talbiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, wacce ita ce wacce Allah ya yarda a yi, shine labbaik Allahumma labbaik, ansawar kiranka Allah, ansawar kiranka. La sharika lak, ba ka da abokin tarayya a cikin komai, a cikin kowa. Yawwa, ba ka da abokin tarayya a cikin komai, a cikin kowa. Malam Abdulkadir, ta fito maganar? Na? Ta fito? Yanzu misali, wa ya taimakawa, wani uba ne kowace uwa ce ta taimakawa Allah wajen samun ɗa? Ka gani? Wani mai gona ne ya taimakawa Allah wajen fitowar shuka? To kaga ba yadda abokin tarayya a cikin komai, a cikin kowa. Yawwa, shi shi kadai yake. To shine la sharika laka, ba ka da abokin tarayya. Wannan abokin tarayya ka haɗa da makaran abokanan tarayya, mataimaki, waziri, ɗan fada, duk Allah bai da su. Wa'annan ai duk mataimaka ne. Allah bai da waziri, bai da wani mataimaki, bai da wani ɗan fada. Kowa bawa ne na Allah. In kullu man fi samawati wal ard illa ata rahmani abda. Duk abin da ke cikin sama ko ƙasa, duk wanda yake cikin sama ko ƙasa bawan Allah ne. Yawwa, to saboda haka la sharika laka, baka da abokin tarayya. Amma abin da Allah yake da shi, yana da bawan da ya bi shi, ya nemi yaddarsa har ya samu yaddarsa. To Allah yana da wannan.
Bawa ya bi Allah, ya nemi yardar Allah har ya samu yardar Allah, to akwai Allah yana da wannan. To idan mutum bai fahimci wannan ba, sai ya ɗauka in wani abu ya faru kamar wato Allah yana da abokin tarayya ne. Yanzu misalin abin da Maulana Shehu Ibrahim yake cewa, saƙaniyar latifu nahwa kankan war rabbu a atani maqama kunkun. Wannan ai ba tarayya bace da Allah, ba tarayya bace da Allah. Yace latifu wajen neman yardar Allah da nake wajen yada addinin Allah, sai Allah ya kai ni wani gari da ake cewa da shi kankan. To a nan na dace da matsayin in na ce abu ya kasance sai ya kasance. Ai Allah ya ce war rabbu a'tani maqama kunkun. Rabbu Ubangiji Allah sai bani matsayin in na ce abu ya zama sai ya zama. Ah, to tambaya, Annabi Isa da yake raya matacce me ya ce? Bi iznillah, uhyil mauta bi iznillah wa abra'ul akamaha wal abrasa, sai ya ce me? Bi iznillah. Kaga ashe idan abu ya zama Allah ne ke yin sa, Allah yana nan a Allahnsa. Saboda haka abin da ake da shi Allah, abin da yake da shi bawan da ya nemi yaddar Allah, ya bi Allah, ya nemi yaddar Allah, ya samu yaddar Allah, to sai ya abin da yake so a cikin fadar Allah. Duk abin da Allah yake da shi sai ya yadda yake so a ciki. Wani mawaƙi, ‘yan uwansa mawaƙa suna gwaba masa, suna, oh da Allah kai kana cewa wai kai mai yaban sarki, ba abin da sarki ya maka, me ina kuɗin da sarki ya baka, ina me sarki ya baka. To sai ya tashi baiwa mawaƙan ansa, sai ya ce sarki na ji ‘yan uwana mawaƙa suna gwaba mani wai ba abin da kai man. Ya ce wa in niltu minkal wudda falmalu hayyunun wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Yace ni abin da nake so sarki in samu yaddarka da ƙaunarka. In na samu yaddarka da ƙaunarka, ai duk abin da yake ƙarƙashin ƙasa ƙasa ne, duk abin da yake ƙarƙashin masarautar sarki na sarki ne. To saboda haka duk abin da yake ƙarƙashin mamlaka ta Allah to na Allah ne. Saboda haka in ka samu yardar Allah sai ka yadda kake so da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin hadisi kudusi yake cewa bawa na kabini sai ka ce da abu ya zama sai ya zama. To ai abin ni yake bi, saboda haka in ka bi ni sai ka ce da abin ya zama ya zama. Amma in baka bi ni ba to ba zai yiwu ba. To saboda haka wannan shine la sharika lak. Allah baka da abokin tarayya a cikin komai, a cikin kowa, kai kai kadai ne. Innal hamda, godiya, in ka ji an ce godiya to an yi wani abu ne na kirki sai a ce a gode. To godiya wan ni'imata da ni'imar laka din naka ne, da godiyar da ni'imar din naka ne. A nan ba za ka san wannan maganar ba sai idan ka ɗauko Fatiha, ka tara hankalinka a cikin Fatiha, ka dubi matsayin Fatiha da kuma irin yadda Allah yake son a gode masa, sai ka ce babu shakka innal hamda, godiya, wan ni'mata da ni'ima din naka ne Allah. Ka gaya man waye zai iya tsara godiya ga Allah irin na Fatiha? Da za a tara mutum da aljan gaba ɗaya su tsara wa Allah godiya wacce ta cancanci Allah, ba za su zo da kamar Fatiha ba. Saboda haka innal hamda wan ni'mata laka. Saboda haka ni'imar godiyar taka ce, ni'imar da ka bayar taka ce. Saboda haka godiyan ma mu ba mu iya ba, kai ka iya, kai ka koya mana. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala baya yadda da bawa sai Allah ya yadda da bawa.
Eh, radiyallahu anhum wardu anhu. Kaga sai da Allah ya yadda da su kana me suka yadda da Allah. Innal hamda wan ni'mata, godiya akan ni'ima da kuma ni'imar, laka din naka ne. Wal mulk, da mulki din naka ne. Mulki na kankanan abu, mulki na babban abu din naka ne. Saboda me? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai lillahi na Allah ne. Mulkan wa khalqan, mallaka da halitta. Dan zaka iya mallaka abu baka halice shi ba. Eh, zaka iya mallakar abu baka halice shi ba. Zaka ce wannan filin nawa ne, nawa ne. Kai ka halicci filin? Wannan akuyar tawa ce, kai ka halice ta? Wannan ragon nawa ne, kai ka halice shi? Wannan rigar tawa ce, kai ka halice ta? To shi Allah mulkan wa khalqan, da mallakar abin da halittar abin duk nasa ne. La sharika laka, ba ka da abokin tarayya a cikin ɗaya daga cikin wa'annan. To ita talbiya wannan kaji kamar ansa, kamar cewa aka yi wane, sai ka ce na'am Allah, ina jin, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ma'anar abin kenan fa. Ai kaga kamar jin kira kai, an kira ka sai ka ansa kira. Wanda bai ji kira ba ya ansa kira? To wannan shine abin da malamai suka faɗa. Suka ce da Annabi Ibrahim ya gama gina Ka'aba, shi da Annabi Ismail, sai Annabi Ibrahim ya ce to Ubangiji, aikin da ka sani na gama. Sai ce to Ibrahim, a hau Jabal Abi Qubaisin a kira bayan Allah su zo su yi hajjin, su ziyarci ɗakin nan namu. Ya ce to Ubangiji, ya zan iya sadar da wannan kira? Ya ce ina ruwanka Ibrahim, kai dai kai kira tunda mun saka mu za mu isar. Annabi Ibrahim ya dubi gabas ya ce ya bayin Allah, ga ɗaki ya sa in gina masa, ku zo ku ziyarce shi, ku zo ku ziyarce shi. To daga nan, daga inda yake har zuwa ƙarshen bangon duniya, daga inda yake har sama ta bakwai, daga inda yake har ƙasa ta bakwai. Ya dawo yamma ya sake haka, ya dawo kudu ya sake haka, ya koma arewa ya sake haka. To mutane suka ji kiran a cikin tsatsan kakanninsu da kakannin kakannin kakanninsu, ba a cikin, ba a mahaifar mahaifiya ba, a'a, tsatsan kakannin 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 har zuwa wanda yake cikin tsatsan Annabi Adamu ya ji kiran. To in dai ka ji kiran kuma ka ansa, sharaɗi kenan. In ka ji kiran ka ansa, to sai ka je haji. Idan so ɗaya ka ansa, so ɗaya za ka je. Idan fa ɗan gidanku ne, wallahi so ɗaya za ka yi aikin haji. Ko ka je Maka ka dawo ba za ka yi ba, so ɗaya za ka yi. In kuma ka ansa so biyu, to sai ka yi so biyu. In ka ansa so 10, sai ka yi so 10. In ka ansa so 50, wallahi sai ka je so 50. Ba maganar kuɗi ba ce, a'a, haka aka shirya. Inda Allah da kuɗi yake son ka je, za sai ka je da kuɗin. Na kawo mana kissan ɗan agajin da ya je Makka ba fasfo, ba cek, babu ticket, ya je kuma ya aikin hajji ya dawo saboda ya ansa. To wannan shine talbiya, shine asalin talbiya wacce Annabi Ibrahim ya kira mutane akan su zo su ziyarci ɗakin Allah, suka ansa wannan kira. حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن الأعمش عن عمارة عن أبي عطية عن عائشة رضي الله عنها قالت: إني لأعلم كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يلبي، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك. تبعه أبو معاوية عن الأعمش. وقال شعبة: أخبرنا سليمان سمعت خيثمة عن أبي عطية سمعت عائشة رضي الله عنها. حدثنا محمد بن يوسف، محمد بن يوسف يا زن تدمو. حدثنا سفيان، سفيان يا زن تدمو، عن الأعمش، يا كربو daga malam أعمش. عن عمارة، يا كربو daga عمارة. عن أبي عطية، يا كربو daga أبي عطية. عن عائشة، يا كربو daga sayyidatina Aisha, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace: inni la a'lamu, ni wallahi na san kaifa kana Nabi sallallahu alaihi wasallama yulabbi, yaya ni na san yadda annabi yake yin talbiya. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak. To ita abin da ta ji kenan ta riƙe. Ire-iren waɗannan ababe a cikin hadisi shi yasa wato maganar sahabi ba za ta zama wata hujja ta ƙarshe ba, ba hujja ce ta ƙarshe ba. Amma maganar sahabi idan ba ta samu ta'arudi da aya ko hadisi ba, to sai ta zama hujja. To ai abin da yasa yanzu ga riwayar farko, ga riwaya ta biyu, to wace ce ba wace ce ba? Kowanne abin da ya ji shi zai karas. Saboda haka kaga a nan za a tsaya. Yawwa, to wannan shine za mu ma shiga nan gaba, za ka ji yadda za a zo a buga shi, wannan ya ji wannan, wannan ya ji wannan, a zo a yi ta tafka rigima cewa kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne. Wannan duka abin da yake faruwa saboda a nuna mana wanda zai magana shi kadai a yadda Allah ne sai ko annabinsa. In ban da su ba wanda zai ce maganarsa ita ce kat. Allah ne da annabi kawai ne in suka yi magana ta ƙare. Ba a neman hujja, ba a kuma neman wani ƙarin bayani. Yawwa, to wannan shi yasa zaka ga sahabi ya ji wata maganar bai ji wata maganar ba. Sahabi ya ji magana ya ce shi abin da ya ji kenan, ko ba zai saurari waninsa ba. To ai an ce wani ya ce kaza, ya ce ba ruwana, ni da kunne na ji annabi ya ce kaza, na tsaya nan. Ya za ka yi da shi? Ba yadda za ka yi da shi. To wannan duka abin da ke manufa a nan, a nuna wa mutane, a nuna wa al'umma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kadai yake da cancantar in ya faɗa a tsaya nan. Na'am. A ta ba to wannan ya gama da maganar hadisi, yana bayani ne akan ingancin hadisi. Tabahu Abu Muawiya, Abu Muawiya ya bi sawun wannan hadisin anil Amash, hanyar da malam Amash ya samo. Wa qala Shu'ba, shi ma Shu'ba ya ce, wato wani ƙarin bayani ne ta hanyar da aka samu hadisin. Akhbarana Sulaimanu, Sulaimanu ya gaya mana wannan hadisin. Yace sami'tu Haisama, na ji Haisama abin da ya samu an Abi Atiyya, daga Abu Atiyya. Sami'tu ya ce na ji Aisha radiyallahu anha tana faɗar wannan maganar. Kaga wannan magana ce da aka yi ta saboda ta nuna ƙarin ƙarfi na me na shi wannan hadisi ko kuma hanyar da aka samu wannan hadisi. Babu tahmidi wa tasbihi wa takbiri qabla al-ihlal 'inda ar-rukubi 'ala ad-dabba. A wannan babin zai bayani akan at-tahmid, gode wa Allah, wa tasbihi da tasbihi, wa takbiri da kabarbari, qabla al-ihlal, kafin mutum ya harma da aikin haji, inda rukubi, yayin da yake hawan dabbarsa. To wannan wani abu ne wanda yake zaka ce matsayinsa istihbaban, an so a iya yin haka, amma dan ba a yi haka babu komai. Amma waccan maganar talbiya da na yi mana, wato abin da su faƙihai na mazhabar Imamu na Maliki suka faɗa, sun ce talbiya in kayi kaɗan ta isa, amma idan kai shiru tun da aka soma aikin hajji baka ce ƙala ba har aka gama, to.
To ka bar wajibi. Yawwa, wajibi ka bari. Amma idan kai kaɗan shi kenan. Amma yadda aka fi so lokaci zuwa lokaci a yi, a rinka hutawa. Yawwa, kada a ɗaga murya, ɗaga muryar da zai ba da wahala. Yawwa, idan aka zo mota za ta wuce da mota, ko kuma idan za a hau tudu ko za a gangara, ko ayari da ayari, haka dai. Wannan duka ana faɗa ne saboda zamanin da, amma yanzu harkar ba haka take ba. Saboda kawai abin da ake so da alhazai yanzu a cikin mota a rinka ba da, a rinka yin talbiyar. To akwai wani abin da yake faruwa, wasu mutane suna da suka a kai, saboda su ba sa rena abun suka. A samu wani mutum ya rinka ba da talbiya ana ansawa, to wannan ba illa ba ce, ba illa ba ce. Abin da ya sa ai talbiyar dai ake yi, na ɗaya kenan. Na biyu, wani idan ana badawa zai gyara lafazinsa. Wani idan bai san buɗe baki ake ba zai buɗe bakinsa. To saboda haka a ce wani ya rinka ba da talbiya a mota ana ansawa, wannan ba illa ba ne. Ko kuma ana zaune wani ya rinka ba da talbiya ba illa ba ce. Amma idan misalin a asalin lamari shine kowa abin shi ya shafa, yawwa, kowa abin shi ya shafa. Amma in aka yi hakan ba illa ba ne. Kaga kawo misalin kace na ce da ake wajen sha'anin addu'a. In liman ya ce assalamu alaikum, ya sallami mutane, mutane sun sallame shi, babu wani abu da za a yi daban. Amma idan akwai wani abu mai kama da ittifaki, misali mai kama da haɗin kai, an yadda cewa ana da buƙata, liman ya san buƙatar da ake da ita, to babu laifi ya yi wa mutane addu'a, mutane su rinka cewa amin, ko kuma a karanta wani abu da niyyar wannan buƙatar Allah ya biya ta. Amma asalin lamari ba haka ba ne. Asalin lamari fa'iza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Kai mai sallah, in ka gama sallah, i zaman dirshan, shi gaba da gaya wa Allah bukatunka, nuna wa Allah kana da buƙata. Yawwa, dan wannan ma wani abun kace na ce ne. To babu illa, amma ba shine asali ba. Kuma ba lalle ne abin da aka ce na addu'an nan wanda liman ya ce ai sai kayi ba. A'a, to ai idan kana da wata buƙatar da ba ita ake faɗa ba fa, kai kana da abin da ya dame ka tsakaninka da Allah, kuma ga abin da Allah ya ce fa iza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Kana gamawa sai ka shagalta da kai da Allah. Ubangiji to fa ka san kaza kaza, Ubangiji kaza kaza fa, sunan ana a karanta kaza, ayi kaza, ayi kaza, kai kuma kana gana da Ubangijinka. Yayi. Amma idan aka tafi ittifakan a haka, abin da ake roƙo ɗin nan, eh ni ma iyakan buƙata ta kenan, shikenan sai a tafi a haka. Yawwa, to sai wanne. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن معه بالمدينة الظهر أربعا والعصر بذي الحليفة ركعتين، ثم بات بها حتى أصبح، ثم ركب حتى استوت به على البيداء، حمد الله وسبح وكبر، ثم أهل بحج وعمرة، وأهل الناس بهما. فلما قدمنا أمر الناس فحلوا حتى كان يوم التروية، أهلوا بالحج. قال: ونحر النبي صلى الله عليه وسلم بدنات بيده قياما، وذبح رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة كبشين أملحين. قال أبو عبد الله: قال بعضهم: هذا عن أيوب عن رجل عن أنس. حدثنا موسى ابن إسماعيل، موسى بن إسماعيل يا زنتدمو هل إلى يوم. حدثنا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.